Mai fitan nan mafi alkhairi li minka dahila, ma'ana ka je ka kori mutanen, wani wanda ya fi alkhairi fiye da kai zai shigo wajena, zai shigo wajena. Abdullahi bin Salam ya ce fara na fita bakon na ce ayyuhan nas, ku mutane, innahu kana ismi bil jahiliya, ni sunana a jahiliya fulanin wane ne. Fasammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ambace ni Abdullahi. Kun san annabi ya sa mani Abdullahi, ya cire mani suna wanda yake na jahiliya? Suka ce mun sani. Sannan ya ce wa nazalat fiya, kun san cewa ayan Allah ta sauka a kaina, min kitabillahi, daga littafin Allah, ba nazalat fiya, ta sauka a kaina ne. Shahidu min bani Isra'ila ala mislihi fa amana wastakbartum. Kun san haka? Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Kun san a kaina ta sauka? Sannan aya ta sake sauka a kaina, wa nazalat fi yaqul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, ya isu shaida tsaka Allah ya isu shaida tsakanina da ku, wa man inda ku ilmul kitab, da wanda sanin littafi ke gare shi. Wannan ilmin wa ilmul kitabin nan ni ne ba. Inna lillahi sayfan, Allah yana da takobi magamudan a cikin kube. Wa innal mala'ikata, haqiqa mala'iku, qad jawartukum fi baladikum, ta makocake ku a cikin garin ku, haza wannan allazi nazala fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya sauka a ciki, mala'iku sun yi ta zuwa. Allah Allah bi hadha rajul, ku ji tsoron Allah ba, na gama ku da Allah, na gama ku da Allah, wannan mutum Usman, an taqtulu, kar ku kashe shi. Wallahi na rantse da Allah, la in qataltumuhu, idan kun kashe shi, la tatrudan jiranukum al mala'ikatu, mala'iku za su kore ku har da makotanku. Wala tusullunna sayful lahi, da sannu za a zara takubban Allah almagamo da wanda yake cikin ku bai an kun gabarin ku. Wala yugmadu an ku, in an zara wannan takobi kuwa ba za a sake mai da ita cikin kube ba har zuwa ranar kiyama. Wa qalu, suka ce uqtulul yahudiyya, wai wannan ma bai Yahudi ne, ku kashe shi. Wa qatulu Usman, ku kashe Usman, zuwa kashe shi. To ai daga nan ne fitina ya auku, ma'ana wannan takobi an zare na fitina dama ba za ta kare ba har ranar kiyama. Da manzo Allah ya ce in na ban duniya, sai na Abubakar ya bar duniya, Umar ya bar duniya, Usman ya bar duniya, za a karya ƙofar fitina har ranar tashin kiyama. Fitina ba za ta kare ba. Sai na Abubakar ya shekara 2 da rabi lafiya lau, sai na Umar ya shekara 10, amma sai na Umar kullum tambaya yake, wa yake da labarin fitina, wa yake da labarin fitina? To sai akwai wani sahabi wanda yake cewa ni na san fitinan ba lokacin ka ba ne. Sai ya tambaya, a wai fitinan nan da annabi ya ce za a buɗe ƙofar ne ko za a karya? Ya ce karyawa za a yi. To in ko an karya ba za ta toshe ba har abada. To shine daga nan fa fitina a kusa. Na Usman yana kan halifancin manzon Allah, abubuwa suka yi ta faruwa. Yara ƙanana da aka haife su zamanin manzon Allah ba su kai komai ba, suka ce manyan ba su san komai ba, ba sa adalci. Sai na Usman ba adalci, har ya kai yana huɗu ba ma a kama kandansa a karya. Sai na Ali yana cewa a'a, Usman ka cika sanyi, almulku bisayfi la bitaswifi, ai mulki ana yi da takobi ne ba a hankali ba. Ce a bi su a hankali, a bi su a hankali. Suka ce ya ci kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza ne. Ƙarshe aka taro aka kashe shi kenan. To wannan ya masu nasiha ba su ji ba. To alhamdulillah ko. To bayan aka fara. Ai wannan da nisa ne. A to an so an samu. Wannan yana da nisa, zai ɗau lokaci. To alhamdulillah, dan Laraba dai in dai ina nan za a yi, ba irin na da ba. Na ce kowace Laraba in dai ina nan, ko ranar na dawo tafiya za a yi insha Allah. Alhamdulillah, abin da makaranta muka dace Allah ya ba mu lada. Da muka yi kuskure Allah ya gafarta mu. Magabatan mu Allah ya gafarta musu. Sunu Allah ya mana. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Abubuwan da sannan da duka Allah ya kawo mana sauƙin sa. Alfarman manzon Allah.